Sannan akwai abubuwa da ake buƙatar mai azumi kula da su, su adab ne ba farallai ba, kaman abin da ya shafi yin sahur. Yin sahur abu ne mai mahimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa lalle ku ringa yin sahur domin sahur gaba ɗayan shi albarka ne. Annabi ce kakku sake da shi, lalle ko ba za ka iya ba, da wannan cewa bai iya cin abinci, ya ci abinci azumi na halar shi. Annabi ce ko da ruwa ka sha, in ka samu dabino, annabi ya ce madalla dabino zama maka abin sahur. Ina fatan fahimci wani abin. Sannan Allah da mala'iku suna salati, ma'ana suna fatan alkhairi ga masu yin sahur. Lokacin ku tana abinci kuna ci ɗin nan, Allah na muku fatan alkhairi, mala'ikun Allah na muku fatan alkhairi. Ya za ka kai da wannan asar kai da uwan musulmi? Lalle Allah a kula. Sannan ana so kuma sahur a jinkirta shi, ba ka tashi cikin dare ka yi ba, ya zama gud da gud, gab da gab da fito alfijir ka tashi kai sahur a wannan lokaci din, da kai da iyalanka kuma kai kadai ka tashi kai wannan. Ana son wannan abin. Ya tabbatar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa lokacin da ya gama sahur kawai sai sallah, da ya gama sahur sai sallah. Ina fatan fahimta. Kamar lokacin ma annabi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma idan kana cin sahur ɗinka ma aka kira sallah, to ka ƙara sahur ɗinka. Kakka ce daga kaci kamar da ake ta ka furzar da na bakinka. Ba sunna ce ta zo da wannan ba. Sunna ta zo cewa ka ƙarasa sahur ɗinka sai ka gama.